Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da matakin da ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS ta yi na wato ɗaukar matakin ƙaƙuba dokar ta ɓaci a faɗin yammacin Afirka, wato Regional States of Emergency. Sanya dokar ta ɓaci ga dukkan ƙasashen yammacin Afirka. Haka sanarwar ta fito, whole West Africa. To amma kuma shin wannan ya haɗa da ƙasashen da suka yi juyin mulki, Mali, Burkina Faso da sauransu, da Gini Bissau wacce ta biyo baya da ƙarshe-ƙarshe? Wannan tambaya ce mai muhimmanci da za mu yi tsokaci a kanta yayin da muke fashin baƙi a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Juyin mulki da yake yawaituwa akai-akai a yammacin Afirka ya girgiza ya kuma tashi hankali na manya-manyan ƙasashen Turai waɗanda ke ci gaba da yin wato mulkin mallaka a ƙasashen wato yammacin Afirka da sunan demokuraɗiyya. Na mulkin mallaka, ko da sun kira shi da suna 'yanci tare da daƙile mulkin gurguzu na soji, to amma gina wani tsarin mulki ne na musamman da za a riƙa wa mutane mulkin mallaka ta bayan gida, ta hanyar da waɗannan ƙasashe za su ke biyayya ga ƙasashen Turai ko sun so ko sun ƙi, saboda an ƙaƙuba musu shugabannin demokuraɗiyya waɗanda ke karɓar umarni daga ƙasashen Turai. Kyautuwa ai a ce idan an ba wata ƙasa 'yancin kai, to daga lokacin ƙasar da ta mata mulkin mallaka ta tsame hannunta daga yin katsalandan a cikin mulkin ƙasar, ya zamanto ƙasar ita take da 'yanci na zaɓar shugaba da kafa shi, ita take da iko akan tattalin arzikinta da tsaronta. To amma Turawan Yamma ba su taɓa ƙyale wata ƙasa da suka mulkin mallaka ta zama ita take da iko 100% kan waɗannan batutuwa da ma wasunsu ba. Abin da ya shafi tattalin arziki, ana kashe mu raba ne tsakaninsu da su. Abin da ya shafi tsaro, sukan haddasa fitintunu a cikin ƙasar, su sake dawo da sojojin su cikin ƙasar da nufin za su yaƙi waɗannan ƙungiyoyi na ta'addanci ko za su ba wannan ƙasa tsaro, duka don ci gaba da yin mulkin mallaka da tanɗe game da wato ƙwace tattalin arzikin wannan ƙasa. Samar da ƙungiyoyi irin su ECOWAS da UA manufa ce mai girma daga cikin manufofi na Turawan mulkin mallaka na mulkar waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka ta hanyar amfani da waɗannan ƙungiyoyi wajen tursasa su su yi biyayya. Ko da wata ƙasa ta so ta ɓangare, za a yi amfani da waɗannan ƙungiyoyin ne wajen a hana ta ta yi tawaye. Kamar yadda samar da su waɗancan shugabannin demokuraɗiyya manufa ce ta danne jami'an tsaro da kuma danne su kansu fararen hula. Ma'ana, ana amfani da shugabannin demokuraɗiyya ne wajen hana jami'an tsaro rawa hantsi ta hanyar siye su da lafta musu kuɗi tare da rarraba kawunan su game da ba su umarnin abin da dole ake so su yi, ta yadda juyin mulki ba zai yiwu ba a ƙasar, saboda waɗanda su ne 'yan kusa-kusa ana wato jiyar da su daɗi yadda ya kamata. Idan ƙananan sun yunƙuro, manyan ba za su ba su dama ba. Wannan tsaro ne na cikin ƙasa wanda wato ƙasashen Turai suka yi don hana fararen hula da sojoji masu ɗamara yin tawaye. Amma daga waje an samar da ƙungiyoyi waɗanda su kuma ko da ƙasar za ta samu biyayya daga talakawan ƙasar, su samu haɗin kai tsakanin ƙasar talakawan ƙasar sakamakon juyin mulki ya riga ya afku a ƙasar, to fa waɗannan ƙasashe su ne za su tankwasa ita wannan ƙasa wajen ta koma kan tsarin da Turawa suke so. Ko da ku a ce shugaban demokuraɗiyya ne, wannan ba ma ya buƙatar wani lokacin sai irin su ECOWAS sun shigo. A cikin gida za a ƙirƙirar masa matsala ta siyasa, dole ya bi ko kuma ya ajiye mulki. Haka Turawa mulkin mallaka suka ɗora mu a kai, kuma haka suke so mu ci gaba da tafiya. Waɗannan 'yan shekarun tun shekara ta 2020 sun zo da abubuwan ban mamaki ga Turawan Yamma, lissafi ya canja musu. Abubuwan da suka faru a yammacin Afirka ba su ƙare ba sai na Gabas ta Tsakiya suka kunno kai, inda Hamas suka balle. Abubuwa da yawa suka faru waɗanda suke nuna guguwar sauyi a wannan duniyar. Ko da ku a ce Turawa sun yi amfani da ƙarfin soji da ƙarfin haɗin kai da suke da shi wajen danne wannan motsi, ta ma dai yana ba su amsa cewa motsin zai ƙara yunƙwarowa nan gaba, ya hoɓɓaso da ƙarfinsa, zai kuma rusa dukkan wasu tsare-tsare da suke shirin tabbatarwa. To sai dai ba za su taɓa sallamawa ba har sai sun ga an ƙwace abin daga hannunsu. Hakan ce ta sa suke bin kowane irin salo domin kada hakan ta faru. Duk da yake suna kallon wannan duka shiri ne na ƙasashen da suke adawa da su daga cikin ƙasashen gurguzu irin su China, irin su Rasha, Waɗanda su suka ba su matsala ta fuskar tattalin arziki yayin da suka ƙirƙiro ƙungiyar BRICS, kuma suke ci gaba da wato yaɗa kowace irin farfaganda da za ta bayi ga yi wa demokuraɗiyya tawaye da tsarin Turawan Yamma a faɗin duniya. To amma kuma abubuwan da suke faruwa a Afirka da abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya ba sa rasa munasaba da zaluncin da aka jima ana wa al'ummar waɗannan yankuna ta hanyar bautar da su da azabtar da su da jefa yankunan su a mummunan talauci da yunwa. Idan haka ne, waɗancan ƙasashen gurguzu an musu shimfiɗa ne, sannan kuma an yadda ne suka ɗauka. Dama duk wanda ya samu wata dama ya wasa da ita ya wasa rai, to wanda ya fi shi kyau so zai ɗauki wannan dama. Bayan yunƙurin juyin mulkin Benin, ECOWAS ta hoɓɓaso inda ta ɗauki mataki na gaggawa na soji akan Jamhuriyar Benin ɗin tare da ci gaba da ɗaukar matakan daƙile yunƙurin juyin mulki a ƙasar. Daga cikin wannan yunƙuri shine akwai zama na musamman da aka yi a birnin tarayyar Abuja na Najeriya, wanda aka yi ƙarƙashin ƙungiyar Mediation Security Council, ko kuma zama ne na musamman wanda ake aiwatarwa a ƙarƙashin wannan taken wanda ECOWAS take, wanda ina zato in ban manta ba, kamar da rahotanni na gani, kusan shine zama na 44. Wannan majalisa suna kiranta da suna Majalisar Sulhu da Tsaro, shine Mediation Security Council. Wato abubuwa biyun nan: mediation shiga tsakani, security tsaro. To ita wannan ƙungiya kwamiti ne da yake kula da wannan janibin na ECOWAS. Wannan zama da aka yi taro ne na gaggawa wanda ƙasashen da suke mambobi ne na ECOWAS suka halatta a birnin tarayya Abuja, inda shugaban ECOWAS Umar Ture ya tashi ya ainihin yi bayani game da waɗannan matsaloli da abubuwan da ya kamata a ɗauka na mataki gabanin wanke hula ya kai su dare. Jigon dai abin da ya yi bayani, wato bayani ne game da dalilan da ya janyo aka yi wannan zama da kuma ƙaƙaba ita wannan doka ta ɓaci ta Regional States of Emergency, shine yawaitar juyin mulki a yammacin Afirka, wanda hakan a cewarsa tangarɗa ce babba ga tsaro da zaman lafiyar yankin. Haka zalika abin da ya shafi lalacewar demokuraɗiyya, yanda juyin mulki ke ta ƙoƙari a daƙile demokuraɗiyya a yammacin Afirka, ƙasashen da ke demokuraɗiyya na juyewa suna komawa na wato mulkin soji, wanda tsarin mulki ne da ya ci karo da demokuraɗiyya a gabaki ɗaya. Haka zalika ya ambaci abin da ya shafi ƙalubale na zaɓe wanda wato ƙasashen ke fuskanta a halin yanzu saboda rashin tsaro da rashin zaman lafiya da dai abubuwa waɗanda za su iya janyo a wato a duba lamarin. Haka zalika uwa uba ya ambaci dalilan waɗannan fitintunu shine akwai matsalolin siyasar duniya waɗanda ke ci gaba da shafar haɗin kan diplomasiyar ƙasashen ECOWAS. Ma'ana yana ishara da yadda ƙasashen gurguzu su Rasha su China suke tasiri wajen wato ɗebe musu mabiya, kullum suna ƙara ɗebe musu ‘'ya'ya waɗanda ke bin tsarin demokuraɗiyya suna komawa tsarin gurguzu, shine tsarin mulkin soji ba tsarin jari hujja ba. Ko da yake a cikin mulkin sojin akwai tafiya mai yawa ta jari hujja, to amma dai an riga an san capitalism da socialism, wato tuntuni tun daga yaƙin duniya kusan na ɗaya ake tafiya akan yanda wato ɓangarorin guda biyu kowanne yake ƙoƙarin baza ikonsa a wannan duniyar. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, abin tambaya a nan shine wani tasiri wannan wato mataki na sanya dokar ta ɓaci akan ƙasashen yammacin Afirka zai akan ƙasashen ECOWAS? Haka zalika wani mataki, wani tasiri zai akan ƙasashen AES, ƙasashen da suke mulkin soja a yanzu waɗanda suka yi haɗaka da makamantansu? Sai kuma wato wani irin wato mataki su ƙasashen za su iya ɗauka game da abin da ka iya biyo ba? Dole ne mu san wannan. Abu na farko shine dole ne mu san cewa dokar ta ɓaci ba ƙaƙaba takunkumi ba ne. Hakan ba yana nufin ko ba daidai ke da total lockdown da muke gani ana cewa an sa dokar ta ɓaci a cikin ƙasa, a ce 24 hours ba fita ba shiga ba fita. Ba hakan yana nufin za a hana ƙasashen da suke na yammacin Afirka zirga-zirga kamar da mutane suke zato ba. A'a, abin da suke nufi da regional state of emergency shine na ɗaya, ƙasashen za su ƙara samun tsaro sama da baya. Waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka waɗanda mambobi ne na ECOWAS dole ne za su ƙara samun tsaro sama da baya sakamakon yawan juyin mulki da ake. Kowace ƙasa za a ƙara adadin sojojinta, makamanta da dukkan wani abu na matakin tsaro. To wannan yana cikin dokar ta ɓacin. Abu na biyu, matsin lamba ga ƙasashen ECOWAS da su ƙara tashi tsaye wajen yin aiki, ta yanda za su tashi wajen yin ayyuka na haɗin gwiwa, ta yadda za a riƙa ɗibar sojoji sama da baya. Misali, daga ciki akwai ƙasashen da mambobi ne na ECOWAS, in an zo yin abu sai su noƙe ta fuskar soji, ko dai su ba da kaɗan ko kuma ma ya zamanto ba ma su ba da yanda ya kamata ba. To.
A wannan karan ana wato ta dalilin dokar ta ɓacin, hakan yana nufin duk wata ƙasa da take memba ce a ECOWAS dole za ta ba da sojojinta a tura su yankin da ake so a samowa da tsaro, inda nan ne aka fuskantar wato barazanar juyin mulki. Sai zamanto za a samu sojoji na haɗaka na ƙasashe na ECOWAS a wasu ƙasashe da suke mambobi ne na wato ƙungiyar ECOWAS. Wannan kenan. Sai abin da ya shafi tattalin arziki. Muna da masaniyar cewa ECOWAS tana ginuwa ne akan fitar da kuɗaɗe, kuma ƙasar da ta fitar da kuɗi, kamar da muka faɗa, Najeriya ce. To akwai ƙasashen ba da ba sa bayarwa, ba su da ƙarfin da za su iya yi. To a wannan karin har ƙaramar ƙasa da ba ta da ƙarfi ana buƙatar sai ta fitar da kuɗaɗe domin samar da tsaro ga ƙasashen ECOWAS daga yin juyin mulki. Daga ciki akwai ƙara canja fasalin dokoki na wato ita wannan ECOWAS, ƙara canza fasalin dokokinta ta yadda za a ƙara tsaurara matakai akan duk wata ƙasa da take memba ce a ECOWAS dan kada wato juyin mulki ya fara ƙasar, waɗanda za su iya haɗa da ɗaukar matakai na wato hukunta ita wannan ƙasar in ta yi juyin mulki da hukunci kaza da abu kaza da abu kaza, da ko ɗaukar matakai akan wanda ya yunƙurin iri kaza da iri kaza, wanda zai zama barazana da fargaba ga duk wanda yake yunƙurin yin juyin mulki. Haka zalika matsawa ƙasashen ECOWAS wajen mu'amalantar talakawansu da abin da ba zai bayi ga yin tawaye ba. Misali, matsin lamba ga kowace ƙasa daga cikin ƙasashen ECOWAS akan ta ƙara daƙile fikira wacce za ta bayi ga wata ran juyin mulki shine buɗe ƙofar jin ra'ayoyin talakawa su riƙa shiga kafafen yaɗa labarai suna faɗin abin da zai iya firgita sojoji su zo su ce za su ƙasa ta shiga mawuyancin hali, za su yi juyin mulki. Haka zalika ƙoƙarin daƙile ƙasashen daga yin alaƙa da hulɗa da wasu ƙasashe waɗanda suke maƙiyan demokuraɗiyya ne, da dai sauran abubuwa waɗanda za a iya hararowa na abin da zai iya shafar su waɗannan ƙasashe ko manufofi na yin wannan wato regional state of emergency ɗin, sanya dokar ta ɓaci a yammacin Afirka baki ɗaya. Amma da game da ƙasashen da ke mulkin soji, musamman AES, Mali, Burkina Faso, Niger, ba shakka wannan dokar ta ɓacin za ta yi tasiri a kansu. Amma da farko mu sani cewa tunda suka fita daga ECOWAS, duk dokokin da ECOWAS ɗin za ta gindaya wa 'ya'yanta su ba za su shafe su ba. Sai dai za a ginda dokokin da za su zama matsin lamba ne ga alakar waɗannan ƙasashen da su waɗannan ƙasashen na AES. Misali, abin da ya shafi tattalin arziki, shigo da kayayyaki da fitar da su. Ƙasashen AES, Mali, Nijar, Burkina Faso, ba su da tashoshin jiragen ruwa nasu, ba su da shi. Suna dogara ne da ƙasashen da mafi yawan mambobi ne na ECOWAS wajen shigo musu da kaya ko fitar musu da kaya. Misali, za mu ga cewa Kwatano, inda Jamhuriyar Benin kenan, inda aka yi yunƙurin juyin mulki a halin yanzu, a tashar jirgin ruwan Kwatano tana cikin guraren da Nijar take samun kayayyaki galibi. To kaga yanzu ECO za ta iya matsin lamba ga Kwatano da takaitawa Nijar shigar mata da kayayyaki ko barin ta shigo da kayayyaki ta mashigar. Haka zalika tashoshin jiragen ruwan Najeriya, Fatakwal da Lagos, duka waɗannan tashoshin Nijar za ta ƙasashen Mali, Burkina Faso, Nijar za su iya fuskantar matsala. Sai dai mu sani cewa dama gabanin wannan fa a matsalar suke tun bayan juyin mulki an rufe waɗannan iyakoki, sai dai daga baya an ɗan sassauta, ana samun shige da fice tsakanin ƙasashen na juyin mulki ko ƙasashen na mulkin soji da waɗannan ƙasashe. To ta dalilin wannan regional state of emergency ɗin, wato dokar ta ɓace da ta shafi yankin gaba ɗaya, za su iya ƙara samun matsin lamba sama da baya ta yadda za a hana shigar da kayayyaki cikin waɗannan ƙasashe. Sai dai inda ƙalubalen yake shine su kansu waɗannan ƙasashe suna da buƙatar wani abin daga Nijar. Suna da buƙatar kasuwanci da Nijar, suna da buƙatar shige da fice da ake da Nijar. Ko ba komai, ko da a ce misali ba sa buƙatar kayan da ake yi a Nijar a fita musu da shi, to kuma suna buƙatar kuɗaɗen da Nijar za ta je ta sai kaya a cikin ƙasashen. Rufe alaƙa kwata-kwata zai karya tattalin arzikin ƙasashen a tsakaninsu gaba ɗaya. Kowa za a yi wa kowa wato mutuwar kasko ne. Ala halin dole ta sa aka sassauta. To kuma yanzu ma ta dalilin wannan dokar ta ɓacin ana iya ƙara tsaurara waɗannan matakan, wanda kan zai iya shafar tattalin arzikin waɗancan ƙasashe. Sai dai daga ɓangaren su, wani mataki za su iya ɗauka domin kare kansu daga wannan barazana? Na ɗaya, za su samarwa da kansu mataki na samar da cikakken tsaro a yankokinsu da iyakokinsu, saboda sun san ƙara curewar ƙasashen ECOWAS da ƙara ƙarfafa tsaron su na nufin barazana ga nasu tsaron, saboda za su iya ƙarfin da za su afka musu. Na biyu, ta fuskar tattalin arziki, za su ƙara gaggauta ɗaukar matakan haɓaka tattalin arzikinsu da musayar kasuwanci a tsakaninsu da ƙoƙarin canja alaƙar kasuwanci ta kai tsaye da wasu daga cikin ƙasashen ECOWAS, ta yadda za su ƙarfafa da wasu ƙasashen waɗanda ba waɗannan ba don gudun faɗawa cikin matsala. Duka dai curewa ECOWAS kusan in ce wani yaƙi ne suka shelanta da su waɗancan ƙasashe da suka yi juyin mulki ta fuskar tsaro da tattalin arziki, amma a siyasance, wanda idan tafiya ta tafiya abubuwa na iya faruwa. Don haka dokar ta ɓacin ECOWAS za ta zama barazana ne ga AES ta bayan gida, ba ta kai tsaye ba, domin ba ta ciki.
Ba ta ciki, dokokinta ba za su shafe su ba, sai dai ta bayan gida. Kasancewar ƙasashen ECOWAS za su cure, ƙasashen AES ba su san me za a yi musu ba, sai dai su ma sun yi alliance sun cure, kamar da su waɗancan suke da iyayen gida, su ma suna da iyayen gida, suna da ƙungiya da nasu ƙungiyoyin, su ma suna da nasu. To duka dai ko menene, muna fatan Allah ya kawo aminci, ya kawo zaman lafiya, Allah ya raba mu da rushewa da sharrin Turawan yamma. Duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, kamar da faɗi a wancan shirin, shiri ne da makircin Turawa dan su ci gaba da mulkan mu da yi mana mulkin mallaka da kwashe mana tattalin arziki. Allah ya sa shugabannin ƙasashen mu su haɗa kai. Idan har ƙasashen Afirka ba su haɗa kai ba, ba su taɓa kuɓuta daga makircin Turawan yamma ba. Kuma duk wani haɗin kai da za a iya yi a ƙarƙashin demokuraɗiyya aikin banza ne, domin dokokin gaba ɗaya dokoki ne na son zuciya da son kai wanda Turawan yamma suke gindayawa don biyan bukatunsu. Dokokin soji su suka fi kusa da kiyaye wato abin da muradin Afirka ne, ba muradin ƙasashen Turai ba. Shi sa in kuka duba a tarihi, kan shugabanni na ƙasashen Afirka da aka halaka, an halaka su ne a yunkurin su na fafutukar kwatar yanci da ƙoƙarin kafa yancin Afirka, ko da na ƙasar su ne. Misali, Murtala Ramat Muhammad, wanda aka kashe shi, ko da yake ana ganin kamar kisa ne da aka yi don rikici tsakanin kudu da arewa, to amma hakikanin gaskiya manufa ce ta Turawan yamma. Ya saba tsarin da Turawa suke so, suka zaga waɗancan suka kashe shi. Misali, Janar Johnson Aguiyi Ironsi, shi ma ai kaga abin da ya faru kenan. In muka koma Burkina Faso, Thomas Sankara, me yasa aka kashe shi? Haka zalika a Niger, me yasa aka kashe Ba'are Mai Nasara? Da sauran shugabannin ƙasashe da zamu iya ɗauko uwa mu bada misali da su, misali irin su Gaddafi a Libya, duk me yasa aka halaka waɗannan shugabanni? Muhammad Sani Abacha a Nigeria, duk me yasa aka halaka su? Yunkurin sai sun samar da 'yancin Afirka. Da haka zaka iya nazari kaga me yasa shugabannin demokuraɗiyya ba a kashe su. A tarihin shugabannin demokuraɗiyya, tun daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya, aka yi zaɓe, aka kafa demokuraɗiyya daga 1999, wanda ana ganin Abacha ko da yadda zai demokuraɗiyya an kawar da shi. An kawar da shi saboda me? In ya hau ya san sirrin ƙasar, kuma zai tafi ne akan tsari wanda yake ba zai biya bukatun ƙasashen Turai ba. Shi yasa aka rusa tsarin tazarci wanda Abacha ya so yayi bayan matsin lambar ai demokuraɗiyya ko karewar wa'adi na mulkin soji a Najeriya. To tun daga nan duka shugabannin waɗannan ƙasashe zaka ga ko da an ce an kashe wani, zaka ji galibi ba ta kai tsaye bane, sai dai zargin an kashe shi. To amma dai zaka ga suna mulki, suna kuma jimawa akan mulkin, har ma gashi ana ba su dama mutum ya zo ya ta mulkin kama karya, kuma bayan ya gama a ce zarce, in ya gama ya kuma zarcewa kamar yadda aka yi a gaban. Dukkan wannan yana nuna maka abin da muka ambata maka a baya: Turan yamma sun san cewa tsarin soja shine zai kawo ƙarshen mamaye su da zaluncin su, sun kuma san cewa waɗannan 'yan demokuraɗiyyar su ne waɗanda za su kiyaye muradunsu, su biya bukatunsu sama da kowa. Shi sa suke ba su tsaro, suke ba su kariya, suke ƙoƙari su ga sun bara musu baya a koda yaushe in aka yunƙurin yi musu juyin mulki. Shi yasa duk wanda zai hau a tsakanin nasu ma, in an gaina da kyawun manufa, sai a hana shi ya hau. Daga wanda za a ta kayar da shi, a hana shi hau har sai ya tsufa, tunaninsa ya lalace, ya zamanto matsoraci, jarumtarsa ta tafi, sai a ɗauko ko a laƙa masa shi. Kuma gashi hakan wani buri ne da ya ɗauki lokaci yana yi tun da kusan samartaka sai yake ta fatan ya zama shugaba. Kwaɗayin wannan sai sa ya karɓa, ba zai duba irin nauyin ƙasar ba, cewa yanzu ta fi ƙarfinsa, da ba zai duba wannan ba, kamar da ya faru da marigayi mai girma shugaba, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Muhammadu Buhari. Muna roƙon Allah ya yafe masa, ya gafarta masa. Shugaban ƙasar Najeriya mai ci yanzu, Bola Ahmed Tinubu, ko da yana da tarihin abubuwa da yawa, to amma dai koma menene, bai zama shugaban ƙasa ba sai bayan ya tsufa. To a yanzu ma duk wani mai yunkurin yin mulki a demokuraɗiyya, zaka je ka tarar a yanzu in dai ta fuskar zaɓe ne, in ka ɗauke ina ji a Senegal can, Basiru Diomaye ko ina ji sunan kenan, to shine wanda ake ganin matashi. Amma duk sauran sai ka je ka tarar in dai mulkin demokuraɗiyya ne, tsofaffi ake ba. Amma inda suke mulkin soji, zaka tarar matasa ne masu jini a jika. Me yasa Turawan yamman ba za su yadda ko a tsarin demokuraɗiyya ɗin yara su yi ba sai tsofaffi? Manufarsu shine dan su fi bankara su, su juya su, saboda tunaninsu ya raɓe, amfanin su kaɗan ne. Sai ya zamanto kamar kuna da shugabanni, amma hakika Turawa ne suke mallaka ku. Domin ko a gidanku, mutumin da ya tsufa ya tukub, ya koma kharif, ya zama ya tsufa sosai, ya zama shehu mufannad, a wannan lokacin irin wannan tsohon kusan ba shi ke shugabanta gidan, kawai hoto ne a cikin gidan. Dole za ka samu matasa a gidan masu jini a jika suke gudanar da gidan. Tun ka fahimci wannan, zaka gane makircin da Turawa suka yi mana na ƙaƙuba mana tsofaffi su riƙa mulkanmu. Ala'ayi halin, yammacin Afirka yana cikin yanayi a yanzu wanda mun ga yadda matsalolin tsaro ke ci gaba da addabar mu a cikin gida, wanda wannan shine abin da ya kamata a bawa muhimmanci a magance mana, ba wai juyin mulki a wata ƙasa ba. Kowace ƙasa inda gaske ƙasashen yamma suke suna so su ba da tsaro, to tunda suna da ƙarfin da za su iya hana shugaba mai cikakken iko wajen ya juyin mulki, me zai hana su yi amfani da ƙarfin su Wajen ƙarfafar kowace ƙasa wacce ake fama da matsalar ta'addanci wajen kakkaɓe 'yan ta'adda daga cikin ƙasar, a samu aminci da zaman lafiya. Sannan ga wani ƙalubalen: me yasa mafi yawan ƙasashen da ke fama da rikice-rikice da matsalar tsaro, in ka ɗauko tsaron banditry da tsaron da matsalar tsaro ta shafi addini, 'yan ta'addar jihadi masu ɓata jihadin suna duka, me yasa zaka tarar ƙasashen demokuraɗiyya ne? Me yasa ƙasashen soji ba sa yi, sai ƙasashen da ba su jima da fita daga cikin jijjifi na demokuraɗiyya ban irin su Nijar? Domin duk matsalar tsaron da suke fuskanta a yanzu na hararen 'yan ta'adda, zaka samu ƙasashe ne da ba su daɗe da yin juyin mulki ba, kamar ma an ƙirƙire su ne ko an ƙarfafe su ne domin a rusa su, ƙarshe a sake da abin da rai yake so. Ko ma dai menene dai, a yanzu ba da sauƙi akan lokacin da mulkin farar hula ne waɗannan matsalolin na tsaro, wanda kenan da za a samu kamar shekaru 20 ana mulkin soja a waɗannan yankuna, to da matsalar tsaro ta zama tarihi a cikin ƙasashen. To wannan yana cikin dalilai da suke janyo tawaye na ƙasashe, saboda zalunci da ake ci gaba da yi wa fararen hula. Wannan yana cikin dalilai da ya janyo ainihin waɗannan ƙasashe ne yammacin Afirka ke ƙara komawa, wato suke yin juyin mulki, wanda suke ganin ta nan ne za su iya ƙwatar 'yancin su. Sai abu na biyu wanda shi Umar Ture, shugaban ECOWAS, ya fahimta, shine farautar ƙasashen jari 'yan gurguzu, ƙasashen da suke makiya demokuraɗiyya ne, waɗanda suke 'yan socialism ne, irin su Rasha, irin su China, waɗanda ke farautar waɗannan ƙasashe na yammacin Afirka ta fuskar tattalin arziki, kuma suke farautar su a yanzu ta fuskar soji. Shi yasa daga cikin maganin da akwai wannan wato ƙalubalen da ECOWAS ke fuskanta na ainihin kutse, ko mu ce wato matsalolin siyasar duniya wanda ya riƙa shafi yake shafar wato diplomasiya ta ƙasashen ECOWAS. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.